Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum jama'a, game da kisan dai da ya faru a jihar Sokoto na ƙone Deborah Emmanuel, wacce ta yi ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To hukuma dai za mu iya cewa ta fara gudanar da aiki a bisa kira da sarkin musulmi ya yi na kira ga hukumar da su gaggauta zaƙulo waɗanda suka aikata wannan aiki domin tabbatar da an musu hukunci, wanda kiran bai yi wa 'yan uwa musulmai daɗi ba, yayin da 'yan uwan musulmi suke ta faman tofa albarkacin bakin su a kafafen sada zumunta cewa sarkin musulmin bai kamata ya fito har ya kira ga hukuma da su cafke waɗanda suka aikata wannan jihadi ba, domin dai wannan jihadi ne a addinin musulunci. Ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin al'amari ba ne da za a zuba ido ana kallo. Idan hakan zai ci gaba da faruwa, to tabbas ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, domin zai tsokano mana fushin Ubangiji a cewar wasu al'ummar. Misalan da wasu suka ci gaba da badawa, musamman a kudancin Najeriya, wato a jihohi da suka shafi kudancin Najeriya, za ka gani wato akan ɗan ƙalilan ɗin kuɗi da ɓarawo ya sata, wanda kuɗi ko da ₦20 ne ko 50 ko 100 ko sama da haka, in aka kama ɓarawo, kai ko da abincin da zai ci ne, nan take ba tare da ɓata lokaci ba ake lakaɗa masa duka, kazalika a sa masa taya, mai sai da fetur ya ba da gudunmawar fetur a sa masa taya a bakin titi a ƙone shi ƙurmus. Amma dukkan hakan ba a ganin rashin adalci da rashin kyautawa sai lokacin da aka taɓa mutunci da muhibbar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam aka kuma aikata hakan. A nan ne za ka ga ana zaro idanu ana cewa ba a kyauta ba, addinin musulunci baya koyar da zaman lafiya, a fara ɓatanci ga addininmu. Wannan kuma ba daidai ba ne kuma ba adalci ba ne. Kan wannan dambarwa dai da take ta faruwa, mun ga gwamnatin Sokoto, wato Aminu Waziri Tambuwal, su ma dai sun magantu kan wannan batu, wanda dai kun san dama dai yadda tsarin wato wannan constitution ɗin na ƙasar Najeriya yake. Amma fa ba za mu tsaya a zuba wa constitution ido ba, a cewar wasu matasa, ana taɓa mana fiyayyen halitta, don haka alfarmarsa muke ci a wannan duniyar. Amma muddin aka ce za a ci gaba da taɓa shi, to fa maganar zaman lafiya sai dai ta ƙare, a cewar wasu fusatattun matasa. Wato dai wannan al'amari ne da yake ɗaukan hankali yanzu a kafafen sada zumunta, wanda dai al'amari ne da ake tattauna shi a faɗin ƙasar Najeriya da ma maƙwabtan ƙasashe baki ɗaya, na ƙona ita wannan yarinya mai suna Deborah, wadda ta yi ɓatanci ga shugaban halitta, wato ta faɗi abin da take son faɗi wanda bai wasu daɗi ba. Faruwar wannan al'amari dai, al'ummar musulmi suna farin ciki da faruwar hakan, ba don komi ba domin sun tabbata cewa kai ko da musulmi ne kai, idan har kai ɓatanci ga shugaban halitta, jininka ya halatta, balle kuma wanda ba ma musulmi ba. To don haka dai kuma za ku ga musulmai mafi akasari addinin ka za ka yi ba tare da sun tsangwame ka ko sun faɗa maka wata kalma da ta shafi addininka ko kuma wani annabinka da ka yarda da shi ba. Amma me ya saka abokanan zamanmu suke takalar mu, a cewar dai wasu matasan da kullum suke ƙoƙarin taɓa mana fiyayyen halitta, domin sun gane kuma sun fahimci cewa shi ake taɓa mana mu tunzura, jininmu ya fara tafasa, shi sa suka samu gurin tsokana. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin tsokana ba ne, domin tsokano shi tamkar tsokano fushin Allah ne. Tsokano fushin Allah tamkar muna tsokano faɗawa cikin azabarsa da huƙubarsa ne, wanda kuma gashi muna ganin kaɗan daga cikin huƙubobinsa a Najeriya. Wanda tashin hankalin ma da 'yan ƙasa suke ci shi kaɗai ya ishe su ya zama izina, kuma an ce dama gwani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. A ƙarshe dai muna kira ga al'umma su kwantar da hankalinsu, tunda dai mai yiwuwa ta riga ta yiwu.
Kuma da ita wadda ake wannan dambarwa a kanta ta riga ta tafi barzahu, ta kuma tafi, nan ne za ta karɓi hukuncinta, nan ne kuma za ta fahimci wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda ta faɗi a cikin kalamanta na ɓatancin da ta yi, wanda hakan ya nuna bata san waye shi ba. To dai kada ku manta, wannan al'amari ne wanda ya sha faruwa, amma an ce hukuma ba sa ɗaukan mataki. Hakan ne tunzura wato matasan ɗaliban suka ɗauki wannan matakin. Shin menene ra'ayinku kan kira da Sarkin Musulmi?